Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau, kashi na 56.
Karɓar waya Anta Saude ta yi ta ce, "Kai, raba ni da iyayen nan naka, maza ce ka gurin Daddy yana kiranka." "Oh, anti, ki bar shi please." Musaddiq ya faɗa kaman ƙaramin yaro. "Allah ya shirye ka wallahi, a halinka kaɗan jiniyo ya rage, ni sai da safen ku." Dariya suka yi ga baki ɗayansu, sannan Nadiya ta ajiye waya tana mishi sannu da zuwa. "Don Allah ni ka raba ni da wannan kallon, ni da sai ka sa in ji wani iri. Yaushe za ka je Agadas? Mama Sharifa ta kira tana ta faɗa wai maji daɗin Agadas ya ƙi zuwa gaishe su." "Au, a an naɗa min sarauta? Kar ki damu, so nake sai mun samu sabon sarki mai sunan Baba sai mu je mu gaishe su." Rufe fuska tai tana dariya ta ce, "Wai don Allah yaushe zaka girma?" "Sai ranar da na samu mai ce min daddy, kina dai ji babana Twini yake ce min." Dariya ta tana kyakyatawa ta ce, "Renon uncle ne, sai ka samo renonka. A nan zan gane wanda ya fi taɓara da wanda ya fi iya reno." Ɗaukar ta yi cak ya ce, "A yau ɗin nan kuwa zan samu mai ce min daddy." Bayan wata 7, bayan dukkan wuya sai daɗi. Rayuwa ta miƙa wa nan ahali cikin kwanciyar hankali da ƙaunar juna. Zumuncinsu a kullum daɗa ƙarfi yake yi, saboda sam daga manyansu ba su samu wata kafa da ƙadangare zai shiga ba. A koda yaushe suna tare a gida ko kuma a kafofin sada zumunta. Har da Badariya da yanzu take sana'a. Mijinta da wasu daga cikin 'yan gidansa sun samu dawowa hanya a sanadinta. A yanzu Badariya ita ce a matsayin Nadiya da Mama masu kulle-kullen kayan siyarwa don su ci abinci. Gashi yanzu Allah ya sauya ƙaddarar shi. Kowanne cikinsu ya zauna cikin ainihin ƙaddarar da ke zane. Rauda ta koma gidan mijinta da 'ya'yanta wanda a yanzu take kula da su fiye da tunani. 'Ya'yan Momi sun zama full housewife masu abin yi mai muhimmanci. Kowane rai da ƙaddarar da yake tafa da shi. Wasu tasu ta yi kyau in Allah ya yarje musu. Wasu kuma sai tasu ƙaddarar ta fara da jin daɗi ta ƙare a wahala in har ba su iya tafiyar da ita ta hanya mai kyau ba. Haƙuri da zumunci su ne tushen kowane irin jin daɗin rayuwa. Duk wanda ke cikin jin daɗi to tabbas bai same shi da sauƙi ba, sai da ya haɗu da dukkan jarabawar rayuwa wanda sai mai tsananin rabo ke tsallakewa. Allah ya datar da mu da rabo mai amfani. Okasha Kabir Saulawa stabbed his wife to death this morning. Bata tsaya karanta komai ba ta yi ƙasa gurin hoton. Yasmin Kankiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ta sauka online ta fara lalubo nambar Tahir. Bata kai ga nemowa ba ta ji ƙarar shigowar waya. "Hello Amal." "Na'am Nadiya, kin ji mutuwar Yasmin?" "Amal, ina uncle?" Nadiya ta tambaya cikin tashin hankali. "Gashi can yana ta kuka. Jiya da daddare a nan gidan Uncle Okasha yayi dinner. Sai kusan ƙarfe 10 ya bar gidan nan. Kawai da safe muka tashi da mummunan labari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. This is confusing. Uncle Okasha ba zai taɓa iya kashe Yasmin ba. Kowa ya san yana mutuwar santa. Matsalar ma daga gare ta ne, don ita ce mafaɗaciya sosai. Dan Allah ki lallashi Uncle, kin ji? Idan ya dawo za mu zo, dan Allah ki kula da shi. Insha Allah sai kun zo. A ranar da inda ka zaga hira ake yi, daga masu Allah wadai sai masu tausaya mishi. Nadiya da Anta Saude suna zaune suna jajanta wa juna kafin Musaddiq ya dawo sai su je gurin Tahir. Momi ce ta shigo riƙe da kofin ruwan maganin zaki. Ta miƙa wa Nadiya tana faɗin, "Allah wadan naka ya lalace. Wai mutum ya kashe mace dan yana son ƙara aure. Kai duniya, ina zaki da mu?" Wannan shine matsalar da da yawa suke samu. Ba su san kan labari ba su yanke hukunci sai ta kwasawa kansu zunubi. Anti Sauda ta faɗa rai a ɓace tana ji mama wa abokin ɗanta. Momi ta zauna saboda ganin yadda Anti Saudan ta yi. Haka na gani a rubuce, na ɗauka da gaske ne. Sanin gaskiyar lamarin nan sai Allah da shi kanshi Okasha. Na san Okasha baya ƙarya. Na yi mishi sani tun yarinta har kawo girma saboda abokin Tahir ne. Yawan tafiye-tafiye yasa ba sa tare, amma in dai suna gari to tabbas ba sa rabuwa. Wallahi momin yara mutumin kirki ne. Ita yarinya ce ma take da matsala, don san ba ta son a zauna lafiya. Amma ba zan yanke ba, sai in Allah ya fitar da mai gaskiya ta hanyar shari'a. Momi za ta yi magana cikin jimami Musaddiq ya shigo da sauri, saboda kiran gaggawa da Nadiya ta yi mishi, duk tunanin shi cikin nata ne ya matsa mata. "Lafiya? Me ya faru?" Ya tambaya yana karasawa inda take zaune. Hijab ɗinta ta ɗauka ta ce mishi, "Mu je dan Allah ka kai ni gidan uncle." Bai tambaye ta dalili ba, ya dai ji hirar da Momi suke yi akan Okasha, wanda shi ke trending tun safiyar yau. "Sai mun dawo," Nadiya ta faɗa tana tafiya. "To a dawo lafiya. Ki ce mishi na ce kada ya ɗaga hankalin shi, na san shi da ruɗewa. Allah yana bayan mai gaskiya." Manyan motoci da suka tara a gidan yasa suka san cewa gidan cike yake da baki. Yana fakin ya fito ya buɗe mata ƙofa. Haɗi da riko ta saboda nauyin da jikinta yake mata a duk lokacin da ta yi zama mai tsayi. Falon sama suka wuce idan sun lura na ƙasan na cike da baki. A zaune suka samu Amal da mamanta Anti Nuwaira. Sun yi jigum-jigum suna ta jimami. Amal na ganin Nadiya ta miƙe tana musu maraba.
Nadiya ta fara ƙoƙarin tsugunawa za ta gaida Anti Nuwaira, ta hana ta saka gaisa a tsaye. Bayan sun gama gaisawa ne suka fara tattaunawa. Musaddiq na sa musu baki yana nuna shi fa lalle laifin Okasha ne. Sai da suka gama gamsar da shi sannan Nadiya ta buƙaci ganin Tahir ko akwai taimakon da za ta iya wa Okasha. Amal ta miƙe ta ce, "Tashi mu je, yana can ya gayyato manyan lawyers guda biyu, suna can tare da Abba. Insha Allahu za a samu nasara." Suna isa ƙofar falon kunnen su ya jiye musu cewar, "This case is very confusing. We need at least four lawyers that will fight it. Duk yadda ake tunanin sauƙin shi ya wuce haka." Muryar Tahir suka ji yana faɗin, "No problem, Barista Salim. Zan ƙaro wasu in har Allah zai sa mu samu nasara. I will fight it." Nadiya ta faɗa tana mai shigowa falon, haɗi da damƙe hannun Musaddiq tana kallon cikin idon shi ko zai yadda. Murmushi yayi mata haɗi da faɗin, "All the best, sweetheart." Ta yi ajiya zuciya haɗi da murmushin jin daɗi, suka ƙarasa ciki suka zauna. Bayan sun gama gaisawa suka fara gabatar da kansu. Nadiya ce ta fara da cewa, "I am Barista Nadiya Adam Yallo. And I am Barista Salim Abdulkadir." Cike da kamalar manya ya ce, "Call me Barista Abdulmalik Sawaba." Masha Allah. Mahaifin Amal ya faɗa yana mai jin daɗin wannan gamayya ta lauyoyi. Ya san insha Allahu case ɗin nan zai zo masa da sauƙi. To yanzu a ina za mu samu ɗayan? Ya faɗa cike da ɗokin son sanin inda za a samo shi. Barista MPG, Musaddiq ya faɗa yana mai jinjina ƙwazon shi. Very young 2015 first class law student of Lagos University. He is Mr. Perfectionist. Babu case ɗin da ya taɓa gagarar shi tun da ya fara ɗaukar cases. Duk sarƙaƙiyar case sai ya nemo ta inda ya sarƙe. I will call him myself. Consider this case dead insha Allah. Introducing Barista Mujahid Papalaji. Sarƙaƙiya. A cikinsa ne za mu ji wannan gamayya ta lauyoyi. A ciki ne za ku fahimci ba komai ne ido ko kunne zai ji ko ya gani yake zama gaskiya ba. A ciki ne za mu fahimci mu daina yanke hukuncin da ba mu da masaniyar mafarin shi. Shin Okasha shi ɗin ne ya kashe Yasmin? Faɗa suka yi hatsautsayi ya gifta a tsakaninsu? Ko kuwa dai akwai wata ƙullalliyar sarƙaƙiya da zai gwada kan waɗannan manyan lauyoyi a ciki da wajen kotu? Mu je zuwa cikin labarin da za ku dawwama cikin ɗaurewar kai. To alhamdulillahi ala kulli halin. Yau mun sauke zumuncin mu a yau. Jinjina ta musamman ga masu sauraron mu da suke ta bibiyan mu tun daga farkon wannan labari har ƙarshe. Muna sake miƙa godiyanmu ga Sista Aisha ya Ukura saboda wannan littafi ta sadaukar mana shi kyauta, ta kuma ce ta sadaukar ga mahaifinta marigayi Alhaji Ya Ukura. Muna ƙara yi mishi addu'a Allah ya jaddada rahama a kabarinsa, Allah ya ji ƙanshi da ma iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya ga baki ɗaya, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. To ba sai na yi dogon sharhi akan zumuncin mu a yau ba. Zumunci dai mun san wani babban jigo ne da Allah yake hukunta waɗanda ba sa sada shi da waɗanda suke tozartar da shi. To, ala ayyi halin dai ni zan yi addu'a ne akan Allah Ubangiji ya sa mu riƙe zumuncin ‘yan uwanmu da na iyayenmu da na makusantanmu yadda ya dace, ta fuskar da ba za mu fuskanci wani hukunci akan shi ba. Masu sauraro, a nan nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sai mun haɗu a sabon labari. Sai an jima.